Jama'a masu kallon a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Dashen Alheri. Shirin Dashen Alheri shiri ne wanda ke kawo muku tattaunawa ta musamman tare da fitattun mutane wanda ya kama da 'yan kasuwa, 'yan siyasa, 'yan gwagwarmaya waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu ko kuma suka taɓa wani hoɓɓasawa suka taimaki al'umma da kuma yankunansu da ma ƙasa Najeriya baki ɗaya. Inda a yau a cikin shirin mun samu wato bakoncin wato tsohon ɗan majalisar tarayya daga wato jihar Gombe, wanda ya wakilci wato Gombe, Kwami, Funakaye a majalisar dokoki ta tarayyar Najeriya, kuma wanda yake ɗan takarar gwamna a jam'iyyar nan ta NNPP daga jihar Gombe, wato Honorable Khamisu Ahmed Mailantarki. Kamar yadda aka saba, sunana Abdulfatah Hassan da zan jagoranci shirin, amma yanzu kafin mu je mu wato mu tattauna kai tsaye, bari mu je wata rabin lokaci, alabashi da muka dawo shirin sai da yanzu sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Dashen Alheri wanda yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na shaida muku kafin zuwa hutun rabin lokaci, na bayyana muku cewa shirin ya yi babban samu ne, inda ya samu wato tsohon ɗan majalisar tarayya wanda ya wakilci Gombe, Kwami, Funakaye, kuma wanda yake ɗan takarar wato gwamna a jam'iyyar na wato NNPP, wato jam'iyyar na mai kayan marmari, wanda yake kuma ya yi gwagwarmaya, kuma wanda yake ya sadaukar da lokacinsa da rayuwarsa dangane da ababe da dama, kamar yadda za mu ji daga gare shi. Da yanzu kan idan kun shirya, ku kasance da akwatin talabijin ɗinku ku kalli yadda tattaunawar namu za ta kasance. Honorable, barka da shigowa cikin shirin.
To, barkanmu da warhaka.
To alhamdulillah. Da farko da ni da masu kallo za mu so mu ji wato tarihin rayuwarka a taƙaice.
To jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kamar yadda kowa ya sani, ni Khamisu Ahmed Mailantarki, an haife ni a Herwa Gana a Gombe. Ni ɗan gidan Alhaji Ahmadu Mai Lantarki. A nan aka samo suna Mai Lantarki. Babana tsohon ma'aikacin NEPA ne, ko kuma in ce don tun kafin ta zama NEPA, tun tana ECN. Su suka yi gwagwarmaya wajen kawo wutar lantarki a jihar Gombe tun ana kamfanin ECN. To ya kasance kuma mutum ne wadda yau a jihar Gombe duk wani tsohon institution kamar masarauta, kamar offices duka, shi ya kai wutar lantarki a wannan, shi yasa aka ce masa Ahmadu Mai Lantarki. An haife ni a shekara, an haife ni kamar yadda na faɗa dai a Herwa Gana. Na yi makarantar primary school a Central Primary School na fara, na je na ƙarisa a Kamara Primary School. Daga nan kuma na tafi Comprehensive Day Secondary School, na yi junior secondary school. Daga nan na tafi Federal Technical College Yaba a Lagos, na je ni na ƙarisa secondary school ɗina. Na bar FTC Yaba, na zo ni University of Abuja. A nan na yi digiri ɗina na farko, na karanta geography, yauwa, BSc. Sannan na sake postgraduate diploma a the same university, postgraduate diploma environmental protection and planning. Yauwa, daga nan kuma na tafi Ahmadu Bello University Zaria. Nan ma na yi masters a MIAT, International Affairs and Diplomacy. Yauwa, masters in International Affairs and Diplomacy. Yauwa, na je ni ƙasan America, Institute for Public Private Partnership. Na yi wa'ansu 'yan kwasa-kwasai on public private partnership. So ni cikakken ɗan kasuwa ne. Ina harkan gine-gine, harkan saya da sayarwa, sannan harkan noma. Ina noman kifi a nan Abuja, kuma sannan ina, kamar yadda na faɗa, Harka na gine-gine da sauransu. Yauwa, to kaman tarihina na siyasa, wadda kasancewa na ɗan talaka wadda ya taso kuma ya shiga cikin gwagwarmaya kowane iri lokacin da za mu wajen girma. Na zo har Allah da ikonsa, bayan yadda muka yi gwagwarmaya muna yara, mun taso, mun shiga, mun yi duk abu da yara suke yi na neman rufin asiri da kansu, daga figan kaji, daga ni kafinta ne, na yi aiki a kasuwan katako, na ji koyi makanikanci, na sai da biredi, muna irin yara dai, ba irin abubuwa da ba mu yi ba don mu dogaro ga kai. So mu muna category 'ya'yan talaka wadda ba shi da wani galihu. Kuma Allah ya sa da ikonsa na samu na yi karatu, na yi wannan, kuma na dubi yadda tsarin mulkin Gombe yake a lokacin da in kai ba ɗan wane ba ne, ba za ka yi ma shiga wata jam'iyya ba ko ka yi takara in kai ba ɗan wane ba ne. A irin wannan tunanin kuma na duba tarihin, I mean, dokan Najeriya ta ba wa kowane ɗan Najeriya dama ya nemi kowace kujera. A wannan yanayin ne na ɗauko jam'iyyar CPC. That was 2011 kenan. Muka zo mu muka duba, muka ga lokacin menene matsalolinmu na jihar Gombe, kuma mu ta yaya za mu yi ma mu nemi dama 'ya'yan talaka yauwa su shigo ba tare da suna da gatan ko jam'iyya ko gwamnati ko ubangida ko wannan ba. To Allah da ikonsa muka fara shiga lungu-lungu, wuraren da muka yi sana'o'in nan duka muka je, muka je kasuwan katako, muka je mu kasuwan kaji, muka je mu layin tashan kaza, tashan duk muka dinga neman alfarman jama'a. Ga manufanmu, mun zo mu samu dama mu ma don mu ba da gudunmawanmu a matsaloli da suke damun al'umman, musamman al'umman Gombe Kwami Funakaye. To Allah da ikonsa mun isa, mun yi magana a ko'ina, mun je ko'ina. Da goyon bayan Allah da kuma, I mean, da ikon Allah da taimakon al'umma na jihar Gombe, musamman ta mazaɓar Gombe Kwami Funakaye, suka yarda da manufofinmu kuma suka zaɓe ni. Ba don kowa ba, ba don komi ba, domin sun yarda da al'umma, abubuwa da muka gaya musu, kuma sun yarda za su ba mu wannan amana. Aka zaɓe mu, zaɓe da ya fi kowane zaɓe tarihi a yanzu haka a jihar Gombe. Saboda an yi zaɓe ba don komi ba, jama'a sun fito sun zaɓi abun da suke so. Yauwa, kuma Allah da ikonsa ya sa wannan zaɓen ya zama zaɓen da a jihar Gombe dai babu wani ɗan jiha da ya samu gata irin wannan. To Allah da ikonsa na je ni majalisar tarayya a ƙarƙashin wannan goyon baya na al'umman, musamman talakawan Najeriya, talakawa na jihar Gombe. Da kuma daga aka fara daga baya manyan namu ma, iyaye, 'yan siyasa, masu kuɗi da sauransu suka gani yes, ya kamata a tallafa, suka sa bakinsu duka, sai abun ya zama kaman kowa ya ba da gudunmawa yadda na tafi majalisar tarayya. To, na yi majalisa na farko 2011 to 2015. Sannan kuma aka sake dawowa, za a sake zama, na sake nema, Allah da ikonsa na sake samun dama na je majalisar tarayya, Eighth Assembly. Nan ma na yi dai zuwa wajen rabi hakan nan, aka ɗan samu akasi irin na siyasa, na bar majalisa. Na zo na ci gaba da kasuwanci na da kuma abubuwan da na saba yi. To Allah da ikonsa a wannan daman ma da na je ni na ci gaba da bunƙasa abubuwa na noma da kuma bunƙasa abubuwa na tallafawa samarin jihar Gombe da kuma arewacin Najeriya da kuma ma Najeriya baki ɗaya. A fannin noma, na ɗauki fannin noman kifaye, wato catfish. So na yi setting, na dubi, in ka dubi yanayin da ake a cikin arewacin Najeriya, musamman Abuja gun da nake zama, kashi 70 zuwa 90 na kifin da ake ci sai an kawo shi daga kudancin Najeriya. Kowane rana sai an kawo ko daga Ibadan ko daga Kwara, sannan a kawo nan Abuja. To da na yi wannan bincike kuma na sake buɗe bincike har ƙasashen Turai, na ga ha, to ai muna da solution ɗin. Duk gunda akwai ruwa, akwai, za a iya yin noman kifi. So na fara noman kifi a nan, na yi setting wannan Aqua Gardens a nan Abuja, wadda Allah da ikonsa yau an wayi gari mu ne muka fi producing catfish a nan Abuja. A kowane sati muna producing daga kg 7,000 zuwa kg 10,000. Yau yanzu kan ma mun fara expansion, Wadda zuwa next month insha Allah za mu fara producing 30,000 kg kowane sati, wadda shi ne ya mai da gonan ta zama wadda tafi kowanne producing catfish a nan Abuja. To Allah da ikonsa, a wannan gona dai mun samu dama wadda muka dinga koya jama'a, musamman samari da dama, hanyar noman kifi. Yauwa, wadda mun yi koya musu kuma mun yi setting gonakai musu, samari sun fi 500. To wadda sun zama suna dogaro da kai. Sannan ka duba kowane rana, kowane sati ake sai da kifin nan. Wa'ansu suna saya su je su sayarwa wa'ansu su kai, wa'ansu suna saya su kai. So mutane dai da dama suna alfanu, suna samun amfani akan wannan. To wadda kuma yana ɗaya daga cikin abubuwa da yanzu in har Allah ya bani dama na zama gwamnan jihar Gombe, wadda nake nema, domin mu ma a jihar Gombe muna da Balanga Dam, muna da Daɗin Kowa Dam, muna da wa'ansu dam dai wadda har yanzu ba abin da ake yi da su, wadda kuma in an yi amfani da su da kyau za a iya samar wa al'umma, musamman mu al'umman wajajen, aiki na dogaro ga kai. Za a yi producing kifin nan, ana buƙatan shi, kuma sana'a ne babba wadda mutane da dama za su samu. Abin da ya kamata a yi daman gwamnati ta ɗan saka ƙarfi wajen setting ɗin gonakan irin na zamani. To wannan ɗaya daga cikin abubuwa da nake kenan. Sannan ka ɗauki fannin samari. Yauwa, abu mu na yi bincike da dama, na gani a ce kasancewan tunda ina da time, kuma ɗaya daga cikin abin da nake alfahari da shi shine irin gudunmawa da samari suka bani da mata da to koyaushe ina tunanin ya za a yi na kawo wani abu da zai taimaka wa rayuwarsu. To a irin wannan binciken ne na duba na ga jihar Gombe jiha ce ta jama'a masu son ƙwallon ƙafa. Kuma sannan duk wanda suka yi ƙwallon nan, kowa in ya gama ƙwallon har ya tsufa sai ka ga ya tsaya a matakin jiha kawai, bai iya fita wajen jiha ba. So sai kasance ana ƙwallon amma ba a cin moriyarta. In ka bincika ka ga yanzu duk ƙasashen Turai za ka ga mutane 'yan Najeriya sun kai 35,000, duk 'yan Najeriya. Amma in ka dubi yawancinsu duk 'yan kudancin Najeriya ne. In ka dubi timatimanmu na Najeriya da Super Eagles da Golden Eaglet da Flying Eagles ɗin duka, za ka ga kashi wajen 90 na 'yan ƙwallon da suke duk babu 'yan arewacin Najeriya, balle ma a ce jihar Gombe. To saboda haka ya zama na yi bincike sosai, na samu consultant manya, menene dalilin? Muka duba muka ga to ai irin dama da ake bawa yara samari a kudancin Najeriya ba a ba su arewacin Najeriya. Saboda arewacin Najeriya ko kuma Gombe gunda na fito shine in aka dubi record babu ɗan yaro da wani ya iya kashe masa kuɗi zuwa miliyan 5 zuwa 10 wai don ya zama ya ƙware a fannin ilimi ma, balle a ce fannin ƙwallo. To wadda kuma dole sai an yi haka. To yadda wa'ansu za su ɗibi kuɗinsu su je su gina gidaje su sayar don su samu riba, yadda wa'ansu za su ɗibi kuɗi su je su sayo wa'ansu kayayyaki su sayar, to dole ita ma ƙwallon ƙafa sai an yi mata wannan hidiman. To muka gano, muka yi, na je ni ƙasashen Turai na samo partnership da Turawan nan, muka dawo jihar Gombe. Yauwa, to muka fara ɗaukan yaran nan ɗaya bayan ɗaya, muna sa musu duk wani abu da ya buƙata na tallafi. Wa'ansu clubs ɗin a ƙasashen Turai ma na an kai su, amma sai ka biya, saboda mu mun yarda da yaran. Yauwa, na ɗauki technical director na ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mai Lantarki Care Football Academy, wadda da kuma Mai Lantarki Care Football Club, Manu Garba na ɗauko, wani shi ma ɗan jihar Gombe ne, wadda kuma duk duniyan nan an san ƙwarewanshi wajen gano da ba wa yara training domin su zama. Yau an wayi gari yara wajen guda takwas wadda suke buga ƙasan nan, shi ya nemo su daga kan hanya, ya sa su kuma ya ba su dama, kuma yau gashi sun zama shahararru. Yauwa, to na ce masa to tun da kasancewarsa ɗan Gombe ne, sai ya zo shi mu haɗa kai, shi ma ya samu abin da zai taimaka wa al'ummar jihar Gombe. Ni kuma duk abu da ya kama na sa jari zan sa, ba wai da niyyar na samu riba yau ba ko gobe. Wadda na tabbatar da yau nan da shekara 2, 3, 4 yaranmu na jihar Gombe a ji sun fara karɓar miliyoyin daloli. Yauwa, za su zo su taimaka wa al'ummar jihar Gombe. Wannan babban riba ne a wajena. Sannan kuma za su zo su taimaka, za su rage raɗaɗin matsaloli da suke damun al'umma. To amma abu ne da dole sai an yi kuma an jira. So abu ne da ba yanzu yanzu zai baka result ba. To shi yasa muka ɗibi yara da dama muna ta tuttura su ƙasashen Turai, mu tura wancan ƙasan, wa'ansu sai mun biya ma su ɗan yi wata 6 a tabbatar da sun iya, sannan a fara ba su gun zama. To duka haka muke mu ma, kamar yadda ake a kudancin Najeriya ake samu su miƙe. Yau Allah da ikonsa akwai yara da dama daga jihar Gombe a ƙasashen Turai.
Sannan kuma the same thing a ƙarƙashin the same ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mai Lantarki, wadda daman burinta don a taimakawa, a bawa samari dama, musamman samarin jihar Gombe, su san su ma za su iya zamawa, mu kuma ƙaryata ƙaryan da ake kaman cewa ai a Gombe sai dai 'yan kalare, a'a, a Gombe sai 'yan sara suka, a arewacin Najeriya, musamman arewa maso, I mean, gabas, sai 'yan Boko Haram. Mu kuma muna so mu canja wannan, domin mun tabbatar da akwai duka 'yan ƙwallo wadda sun kai wannan, sun kai Ronaldo, wadda akwai Messi, akwai Ronaldo, akwai duka manya-manyan sunayen da zaka iya kira, amma dama ne ba su samu ba su buga ƙwallon a cikin kwanciyar hankali har su zama fito da wannan ƙwarewan nasu. To shi yasa muka yi haka. Kuma ba da jimawa ba, wata 2 ko 3 da suka wuce, na ɗibi team ɗin yaran nawa yau wadda suka ƙware, muna yi sponsoring ɗinsu zuwa Denmark. Muka yi participating, muka shiga wata gasa ta ƙwallon samari na duniya baki ɗaya, wadda Allah da ikonsa mun je mun da mu da wadda yaran da duka Manu ya ɗiba, 'yan cikin jihar Gombe, 'yan cikin Gombe suna da yawa, sun kai 10 a cikin wannan team ɗin, wadda daman primarily target ɗinmu shine jihar Gombe, jihar Gombe, jihar Gombe. Yauwa, sannan second option ɗin namu mu dubi arewacin Najeriya. Sannan third target ɗinmu muka ce 'yan Najeriya baki ɗaya. To Allah da ikonsa mun ɗibi yaran nan mun je, kuma mun samu kofin, mun ci gold, mun yi winning tournament ɗin. An buga ƙwallo da ƙasashe wajen 75 a Dana Cup. Wannan Mai Lantarki Care ɗin mun ɗauki wannan kofin mun dawo da shi. Sannan daga nan muka wuce Norway. Nan ma a Norway muka sake buga wani gasa wadda akwai ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa a duniya baki ɗaya wajen ƙasashe 150. Allah da ikonsa nan ma muka sake cin kofin. Wannan ya daɗa tabbatar da yaran nan na jihar Gombe za su iya cin komi a duniya baki ɗaya, kuma suna da ƙarfi, suna da capacity, suna da quality da ake nema da za a iya samu a cikin kowane irin ɗan ƙwallo, sai dai a taimaka, sai dai tallafi ne daman babu.
Na'am, to Honorable, bari in ɗan mai da mu baya cikin farkon tarihi. Mu ɗauki lokacin da misali farkon shiganka primary school. Ma iya cewa a wancan lokaci irin kun taso a lokacin da ake hana yara zuwa makaranta ne, ake ɓoye su, ko kuma dai kana da sha'awan zuwa makaranta, ko kuma ɗaukan ka aka yi, ko kuma kai kai kanka a lokacin da ka je primary school?
Mun taso a lokacinmu, har ga Allah ba a hana kowa, ana ta ma encouraging ɗin kowa ya je shi makaranta. Kuma iyayenmu sun yi iyakacin ƙoƙarinsu wajen ganin duk da dai ba wai ko wata makaranta ba ne ta kuɗi ko kuma makaranta ne na kowane ɗan talaka. Yawan mu je mu, to sun sa mu kuma mu ma iyayenmu dai sun tsaya har ga Allah su tabbatar da mun samu ilimi, yawa, daidan gwargwadon daidan hali ɗan talaka.
To mu dubi rayuwarka a cikin makarantar primary ɗin. A yanzu da aka ambata maka primary, su waye kake iya tunanowa, abokananka ko kuma 'yan ajin ku misali, ko malaman ku da kuka fi shakuwa, da wasu irin darussa da ka fi iya, ma'ana ka fi iya su a wancan lokacin?
Ai Allah da ikonsa akwai abokanai duka wadda aka yi firamare kuma su ma sun yi succeeding, wa'ansu suna aikin gwamnati, wa'ansu suna business, wa'ansu duk sun girma. Abun al'ajabi kuma abun farin ciki, yau an waye gari malamina na makaranta a secondary school shine deputy gwamna na.
To, lalle fa.
So kaga a lokacin da muke yara shine malamin mu na PHE. Yawwa, shi ma ya ci gaba ya yi rising har ya kwamishina, ba abin da bai bai, local government chairman ya komai. Yawwa, yau an waye gari mun haɗu, shine kuma zai mini deputy gwamna.
Na'am, to dubi darussan da kake
Kaga irin wannan darussa da muka fi iyawa lokacin, mun fi sa ƙarfi akan abin da ya shafi kamar irin su social study lokacin da muke secondary school ko Wace primary school kuma duka abin da muka fi shine irin muka yi ta ƙoƙari mu ga mun iya Turanci, lissafi da kuma harkan noma, agriculture.
Primary school kafin nan. Eh, a wannan lokaci.
Tun muna Wannan lokacin yana ɗaya daga cikin abubuwa da muka saka.
Na bayan gama primary school, akwai makarantar da kai burin zuwa, ko kuma dai da ka tsinci kanka lokacin da ka zana common entrance kawai ka tsinci kanka a makaranta ta gaba da a primary school, ma'ana secondary school nake nufi?
Eh, a secondary school na yi boarding, da na tafi Lagos boarding ne. Federal Technical College, Yaba, Lagos. Technical college ne, an koyan sana'o'i aka yi. A lokacin da na je ni ina department ɗin carpentry. Yau machine woodwork, wato aikin kafinta da ake da Technology. So shi yasa nace maka ni cikakken kafinta ne.
To, tun da
Saboda na yi shi a kasuwan katako a Gombe, sannan kuma na yi shi a Federal Technical College Yaba. Yasa yanzu duk wani wanda kaga yake mana ƙofofi, ni ma in na cire kayana sai wataƙila na yi tawa ta fi tashi seti.
To, lalle fa.
In muka juya ma aikin hannu, alhamdulillah, an samu gwargwadon training.
Kwarai da gaske, tun da ka ce ka yi makaranta ta kwana, ma iya cewa akwai irin ababen da ake na cin zalin ɗalibai a makaranta ɗin nan, ko kuma a ce maka ana yi maka barka da zuwa duk wanda ya girme ka a makaranta. Misali, ɗan aji uku zai kira ɗan aji ɗaya ya aike shi ko ya azabtar da shi. Ka tsinci kanka a halin wannan abubuwan da ya faru a makarantar kwana?
To zan ce ƙwarai da gaske na fuskanci kaina. Da ba don irin wannan ba, da wataƙila zan gama makaranta na a science school Billiri ne.
Kamar me?
Saboda da na gama junior secondary school can aka tura ni. To da na je ni kuma saboda irin ban saba, ban san, ban taɓa, ban san irin wannan system ɗin ba. Ka je ka baka makarantar, wato irin wannan discipline ɗin ko kuma seniority ɗin shi ya fi yawa. Yauwa, a baka bokiti, ka je ka ɗebo ruwa, ka ɗebo ruwa, wani ma yana jira, ka ɗauka ka je ka dinga jigilan ɗiba wa seniors ruwa kenan. Kai baka samu kai ma ka ɗibi ruwan ka yi wanka da shi ba. Abinci, abubuwa dai yana ɗaya daga cikin abubuwan da na kasa jimrewa. Na bar na dawo gida.
A iya cewa guduwa kai
Yauwa, na gudu na dawo gida. Yauwa, babana aka ce lambar sai dai na koma. Ina ji ina ganin ina kuka bana jin daɗi, haka na sake komawa. Allah da ikon shi ana cikin wannan rububin sai admission ya fito a Federal Technical College Yaba Lagos. Wanda kuma da aka je dai ba dai kamar yadda ake a arewacin Najeriya ba. A can wannan seniority ɗin bai zama pronounced ba, sai dai cin zali wannan kuma. Cin zali saboda a can akwai 'yan cult, akwai irin 'yan ƙungiyoyi da dama wadda za a dinga zazzara ido in an ga kai ɗan mai kuɗi ne ko kuma to mu mun samu gata tunda mu dama 'ya'yan talaka ne, so ba wani ido a kanmu.
Asiri.
Yau amma in dai kai ɗan wani babba ne, an ga kana sa riga mai kyau, to shi kenan sai a saka.
Ido zai kawo kanka.
Haka a lokacin wannan haka su kuma tsarin su na kudancin Najeriya yake.
Masu kallo za su so su ji wani irin cin zali aka taɓa yi maka a makarantar kwana.
A mu ba wani cin zali gaskiya, saboda cin zalin kamar yadda na gaya maka a makarantar kwana da muka yi, da na yi kwana na huɗu a makarantar da za a ci zalin nawa. A Jesus Government Science Secondary School Billiri, amma ban zauna ba. Yauwa, na tafi.
Ka gudu.
So wannan bayan kwana huɗun ko da na je ni Federal Technical College Yaba, kamar yadda na gaya maka ido baya kanmu. Yauwa, saboda mu ba kowa ba ne. So an bar mu mun yi karatu, babu wani matsi ba takura. Yauwa, mun samu mun yi abin da ya kai mu.
Kasancewar ka ɗan arewacin Najeriya wanda kuma ka tashi a arewa, sai ka tsinci kanka a wato kudancin ƙasar nan. Da ya ka ji yanayin canjin rayuwa da kuma yanayin wanda abokananka da ka saba da su yau ba tare da ma'ana ka samu sabbin mutane daga ko'ina a sassan ƙasar nan. Ya ka iya rayuwa a cikin mutanen da al'adunku suka bambanta da su?
To alhamdulillah, yau in akwai wani abu guda ɗaya da ya taimaka mini a rayuwa na zama cikakken ɗan ƙasa da na san matsaloli da suke shafan kowane gefe a Najeriya, shine wannan dama. Saboda duk wanda bai yawo ba, baka yi yawo ba, baka je kudancin Najeriya, baka je, to akwai abubuwa da baka sani ba na rayuwa. So wannan ya sa ni idona ya buɗe, domin banda makaranta mun yi ta duba menene ake na kasuwanci. Mukan shiga lungu-lungu, mu je Alaba Rago, mu je Alaba Market, mu je mu Tejuosho, mu je mu babu wani gu da ba mu sani ba yadda ake kasuwanci, me ake saya a sayar, wadda tun kafin na bar secondary school ne na shiga na fara harkar business. Domin tun ina second Federal Technical College Yaba nake zuwa na ɗan saro rediyo, na saro video player da TV da sauransu, mu turo a sayar a arewacin Najeriya nan a Gombe, a sake tura mana kuɗi mu je mu siyo a kayan gwanjo. To duk irin wannan buge-bugen mun yi wadda ya yi mana amfani. Ilimi ba wai kawai a aji ba ne. Ilimi yauwa in an samu dama duk abin da yake surrounding environment ɗin yana cikin abin da za ka nemi ilimi a kai. So yana ɗaya daga cikin yanzu irin abubuwa da nake na hango na gyara a jihar Gombe wadda nake takarar gwamna. Duk wannan experience ɗin ne ya sa za ka ga akwai abubuwa da wa'ansu suna kai amma ba za su gan su ba saboda ba su san su ba. Amma mu mun hango su, mun san kuma ya kamata a sa attention a kai domin a yi gyara. Zan baka misali.
Yanzu muna yara a jihar Gombe, lokacin da nake Central Primary School, da yamma koyaushe za ka ga dukkanmu mun fito, in mun gama primary, in an gama karatu aka koma gida, kamar da rana haka ƙarfe 3, ƙarfe 4 duka za mu dawo Central Primary School. Masu talle ne, yara sun kawo, masu sai da alale, masu sai da shinkafa, irin da kayayyaki da sannan kuma masu ƙwallo, masu wasanni. Mutane sai mun kai mu 1000 a makarantar nan. Yara waɗansu sun ɗauki lungun can suna buga ƙwallon ƙafa, waɗansu suna can suna basketball, waɗansu can suna yi suna volleyball, waɗansu kowa yana wajen. To yau an wayi gari a irin jihar Gombe, a irin wannan makarantun sai aka bar ajujuwa kawai. Filayen duk da suke wajen jama'a an giggine, wa'ansu jama'a an gina gidaje, wa'ansu kuma an ɗauko project da bai kamata a sa su a wajen ba, ko wani ajujuwa again, maimakon a gyara a ɗan yi maximizing space ɗin, sai aka dinga gina a tsakiyar wannan filayen. To yau an wayi gari muna da irin wannan kusan makarantunmu ko ta ina an gine su. To yaya za a yi a lokacin mu? Shi yasa kaga babu irin issues na Boko Haram, babu issues na kalare, babu issues na faɗe-faɗe, babu, kowa yana da abun yi. Yawwa, to yanzu kuma an wayi gari duka samari ba su da irin wannan daman. Mutum in ya je makaranta sai dai abin da aka koya mishi a aji. Shikenan. Amma inda akwai wannan wasannin, na tabbatar da by now za ka ga wasu sun zama sun ƙware, kuma hanyar abincin su kenan yin basketball. Wa'ansu za ka ga sun ƙware yin table tennis. Wa'ansu za ka ga sun ƙware yin tsere-tsere. Wa'ansu, to duk an hana wannan dama. To amma in ka haɗa shi da makarantun da muke suke kudancin Najeriya, za ka ga sun tabbatar da ba wai a classroom ba, dole akwai wannan facilities saboda suna cikin abun da ake kira ilimi, suna cikin abun da education, wani ba a cikin class ɗin zai koya ba. Kuma yana ɗaya daga cikin abubuwa da muke fatan Allah ya ba mu dama za mu sa ido a kai, saboda mu tabbatar da duk wanda ya je makaranta is ba wai an tsayar da shi kawai dole sai a cikin ajin ba. Yauwa, daga mutanen da zai samu, halayensu na kirki, daga irin abubuwa da suke faruwa da kuma irin abubuwa da aka saka na koyan sana'a, na koyan noma. Da duk har a primary school ɗin akwai lambu. Kowane ɗan aji yana zuwa akwai ana yayyanka masa, kaga zai koyi noma. To yanzu dole za mu tabbatar da akwai tsari na wannan koyan noma da kuma tsari na koyan noman irin su kifin ma, sannan da tsari irin na wasanni ko ina, saboda sai makaranta ta zama cikakken makaranta wadda kowane yaro in ma ya lokacin makaranta ne yana wani abun da yake, in ma yana gidansa yana da activity ɗin da zai dawo yayi a cikin makaranta. To yana ɗaya daga cikin irin abubuwa da muka koya. Kuma sannan kamar yadda na gaya maka, duk yaro ko ina ya tafi, in ma muka in ya sa za mu yi ƙoƙarin mu ga yadda zai buɗe idonsa, ba wai a aji ba kawai, har a ko ina yake, saboda mu mun ga wannan alfanun wannan kuma ya taimaka wa rayuwarmu, har muka haɗa duka da ilimin da kuma kasuwanci.
Na'am, to masha Allah, Bangara ba misali bayan ka kammala secondary school, a wace bayan ka zuwa ka jami'a, a iya cewa jami'an da ka je shi ma jami'an shi ka wato ka shi ka nema, kuma ya za ka kwatanta rayuwarka a jami'a?
Ai wato tarihi na na zuwa jami'a, ka san ka je kudancin Najeriya, lokacin ba mu so mu bar kudun nan ba. Yauwa, aka yi da na bar na gama university, I mean na gama secondary school kaman 1991 na fara neman university. Yauwa. Okay, 1989 na fara neman university a Lagos. To, muna neman, na yi JAMB. Yauwa, first choice University of Lagos, second choice University of Lagos, third choice University of Lagos. Ina da JAMB ɗina ya kai 200 da wajen 50 da wani abu. Aka buga admission list wajen mutane 10,000. Na shiga Unilag, ina duba admission ɗin nan. Ina da JAMB ɗina ya cika cicif, kusan kowa da points ɗin sun kai. Tun ina duba sunana, ina duba Kamisu Ahmed Mai Lantarki, Kamisu Ahmed Mai Lantarki, wuyana har ya kusa ya Yauwa, sai ma na haƙura.
Ya maƙale. Subhanallah.
Don da na department ɗin da na yi ma kan babu. To sai na haƙura, sai na fara neman, saboda abin da nake gani babu gun da zaka ga Musa Shehu, Shehu Abdullahi, Garba wane, daga Olu, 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 sai Ola, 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 sai Ade. So saboda mu mutanen arewa ma tukunna ba ma shiga harkan ilimi a kudancin Najeriya. Duk tunaninmu kawai sai dai a nan arewacin Najeriya. To wajen sau biyu Ina neman, kuma ina da JAMB mai kyau, ban samu ba. Sannan na tashi na zo ni University of Abuja. Yauwa. Da University of Abuja da na zo, suka ga result ɗina, suka ce, "Wannan result mai kyau haka na, ai da ka zo ka da wuri ma da kai ne na ɗaya ko na biyu." Saboda duk wanda suka zo nema a wannan, babu wanda yake da wannan result ɗin. Ba haka dai shekara da ta zagayo na yi apply for University of Abuja, kuma aka bani admission. Na karanta, kamar yadda na faɗa daga baya, na karanta geography.
Na'am, to mu koma baya kaɗan kafin mu ƙara matsa gaba. Lokacin da kai primary school ko kuma kai secondary school zuwa jami'a, a iya cewa mu koma ajin primary school, maza da mata kuke haɗe a makaranta, kuma ka taɓa riƙe wani mukami a makaranta ta irin prefect ko shugaban aji, ma'ana monitor?
Kwarai, a primary school na riƙe mukami, kuma tare da maza da mata ne. Ni ne kuma timekeeper. So saboda haka ni timekeeper ne. Amma tun a lokacin babu wani abu da yake gudana da babu ni sai an kira ni, saboda ina keeping to time. Kuma 'yan makaranta, 'yan ba wanda in aka buga ƙararrawa, na je na buga ƙararrawa aka ganka, ina hukunci sosai, an bani ƙarfi sosai. Wanda ya kasance kusan an fi tsoro na ma da ainihin su manya-manyan prefects ɗin da suke kanmu. Ba don komi ba, saboda I am sticking to time. Ƙarfe 4 na yi, ƙarfe 2 na yi, break duka zan buga, ni ne mai buga ƙararrawa. Kuma dole ku taho, ku bar aji. In lokacin komawa ya, dole ku koma aji. To wannan na yi, kuma na yi shi da kyau, wadda zan iya ce maka duk wani wanda ya yi primary school tare da ni zai iya tunawa. An taɓa wani timekeeper da ya zama kamar shine head boy.
Na'am, saboda tsabar kiyaye lokaci.
Yauwa, saboda kiyaye lokaci.
Na'am, akwai irin soyayya da ake ta makaranta tsakanin ɗalibai. Ka tsinci kanka a wannan yanayi, misali wata ta ganka ta ce tana so, ko kuma wata ka ce tana so?
Wannan is a normal abu ƙwarai da gaske. Akwai wani suna wadda ko da yake ba zan iya faɗi ba a nan.
Amma dai masu kallo za su
Masu kallo da 'yan ajinmu, yawa.
Na su sun san wannan suna.
Amma an samu wannan yanayin a lokacin, kowace za ka samu wata ma ita kuma kai take so. Yawa. So an yi dai abin da aka yi irin na yarinta.
Eh, na'am. To ka samu wasiƙu na soyayya kenan.
A sosai sosai. Wannan ya faru kusan lokacin da nake FTC Yaba a Lagos. Yawa. Wannan an yi wasiƙun kusan koyaushe ka za ka je ka, akwai dai an yi ta wasiƙu.
Na'am, an yi ta wasiƙu.
Ƙwarai.
Na'am, to mu ga menene wanda ba za ka iya manta a rayuwar primary school zuwa secondary school ba?
Well, abun da zan iya, wadda ba zan iya mantawa ba a rayuwar secondary school, zan iya cewa kamar shine wannan experience da na gaya maka da na samu da na tafi boarding school. Yawa, na seniority. Yawa, wadda kuma na kasa jurewa. To ina ga wannan ba zan iya mantawa ba. Sai kuma lokacin da mutum ya gama secondary school, yana so, don har ga Allah gama secondary school mu a wajenmu yadda ka san ina ma ka sake maimaitawa, saboda ya yi daɗi. Ka samu dama, ka yi abokanai, ka yi settling, kuma zaman duk da dai a kudancin Najeriya ne, ka ji daɗin zaman, baka so ma a ce ka bar wannan environment ɗin ba.
Na'am, to masha Allah, idan muka duba misali a ɓangaren abin da ya shafi a wato shi gaba ɗaya ɗungumɗin makaranta, idan muka dawo ɓangaren jami'a, gashi ka shahara a fagen siyasa, wanda ka taɓa yin wato tarihi ya nuna cewa ka taɓa wato wakiltar mazaɓar Gombe, Kwami, Funakaye, ƙananan hukumomi guda uku daga jihar Gombe a majalisar wakilai ta Najeriya. Ma iya cewa daga jami'a ka fara sha'awan siyasa, ka yi siyasa irin ta makarantar nan ta aluta irin na matasa da ake ta yi?
Har ga Allah duka ban yi ba. Shigowa na siyasa, wato zan iya cewa kaman kawai wani decision ne da ya zo shi cikin kwana ƙanƙanin lokaci. Bai fi cikin hira da al'umma ba da abokanai da kuma ganin, don da attention ɗina ma baya kan maganar siyasa a jihar Gombe.
Baka taɓa sha'awan siyasa
Satin da na zauna na yi bincike akan me yake faruwa ne. Aka muka yi studying da 'yan wasu abokanai na, muka duba me ke faruwa, na haɗa shi da kuma to ai ba haka ya kamata ba. Saboda a lokacin nan a ce wancan ya je ya takara, ai wane bai ce ne, wancan ya je ya takara, ai ni ba ni da kaza. Da na duba na ga to menene abun tsoro a ciki? Ai jama'a ne aka ce suke doka kam, jama'a ne zaka je ka nema su zaɓe ka.
Maganan wane ya ce ko kuma a'a ba a ce ba, duk bai taso ba. Yauwa, wannan to na duba na duba, sai na ce a'a, to ai in dai haka ne dole mutum ya taso a fara wani abu. Yauwa, samari ina gaya musu koyaushe, wallahi sai mun tashi mun nema da kanmu. Ba wanda zai ce mana gashi ko kuma ya ce ka zo, saboda ba kowa yake da wannan tunanin ba. To saboda haka dole a fara. Na ɗan yi kuma bincike, na ga ai an taɓa yi. Yauwa, akwai wanda suka fito a jam'iyyu da dama wanda ba ita take kuma suka yi nasara. To shine a wannan lokacin na ce kai, to ni zan je in nemi wannan kujera. Yauwa, a lokacin ma don ba ni da experience ne, da zan iya neman kujeran da yake gaba da kujeran da na nema, amma na duba dai wacce ce daidai na, na nemi kujeran House of Reps. Wadda kafin a gama takarar an kai point ɗin da aka ce wai sai na nemi gwamna. Saboda da muka yi riga muka yi mobilizing mutane, muka shiga lungu lungu, aka yarda da mu. A lokacin nan shi ɗan takarar shugaban ƙasanmu Buhari da team ɗin da shugabanninmu, iyayenmu na jihar Gombe suka ce to ai abin da nake yin nan ya kamata kawai kai ka nemi gwamna. A lokacin na ce a'a, ni ba zan nemi gwamna ba. A dalili shine ba ni da experience, kuma dole sai na fara daga wani waje. Yauwa, sai na shiga daga wani waje. To Allah da ikonsa, kaga dalilin da ya sa na ƙi kenan, na je na nemi kujeran ɗan majalisar tarayya. Kuma Allah da ikonsa aka zaɓe ni, na yi na farko, na yi na biyu, wadda yanzu na samu enough experience. Wadda ina ga ko kujerar shugaban ƙasa ne za a iya riƙewa.
To masha Allah, bari mu ɗan je hutun rabin lokaci, alabashi da muka dawo shirin sai ɗora. Masu kallon mu, shirin Dashen Alheri kenan da yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji yadda tattaunawa namu take kasancewa da wato ɗan takarar gwamna a jam'iyyar NNPP daga wato jihar Gombe, Honorable Khamisu Ahmed Mailantarki. A yanzu kam za mu ɗan je mu ɗan numfasa, alabashi da muka dawo shirin sai ɗora. Muka sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Dashen Alheri wanda yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda yau shirin fa yayi babban samu kamar yadda kuka ga tattaunawa take gudana. A yanzu kan mun dawo, shirin kuma zai ɗaura. Honorable, barkanmu da dawowa.
Barka da
To alhamdulillahi, mun ɗan ji wato takaitaccen tarihi dangane da yadda ka faro siyasa, da yadda wato siyasa ta baka sha'awa, da yadda kuma ka fito ka ga karɓuwarka, da yadda har yanayin al'umman da kake tare da su suka yi ta baka shawaran ka koma ka je ka nemi wato gwamna saboda ƙoƙari da kuma yanayin yadda mutane al'umma suka karɓe ka. Mu gangara a wato majalisar tarayya inda ka je ka wakilci al'ummar Gombe, Kwami, Funakaye. Wasu ababe musamman da ka tsinci kanka a hali wato na majalisa wanda al'ummomin Najeriya suke wakilta ta ko ta ina suke da wakilai a wannan majalisa ɗin ta zauren majalisa, kuma kasancewar baka ma yi wato siyasar makaranta ba, ya kalli abun a iya cewa da farko ya baka wahala, ko kuma dai kana ganin cewar dai wannan muradin da ka shigo da shi majalisa shi ɗin ka ɗauro a kansa na cewar akwai wasu buƙatar da ta kawo ka na domin ka tallafa al'umma?
To ƙwarai da gaske, kasancewa na ɗan majalisar tarayya lokacin da aka zaɓe ni, mun shiga a matsayin 'yan makaranta ne, saboda ba abu ne da za ka je dole sai ka koya. To an fara kuma daga farko an yi ƙoƙari, dama an san matsalolin da suke damun al'umma na mazaɓa. Yauwa, to dama ake nema ya za a yi a taimaka musu a gyara wannan matsaloli. To Allah da ikonsa da na je ni na samu dama an bani deputy chairman na House Committee on FCT Area Councils and Ancillary Matters, wato abubuwa da suka shafi Birnin tarayya, amma ƙananan hukumomin birnin tarayya da kuma abubuwa da suka shafi sarautansu da wannan.
birnin tarayya.
A matsayin duk wanda ya koma ya je majalisa na farko, to yawanci babu abin da zai iya yi, wadda sai dai in ya jajirce, in ya sa ido, in ya dage, ya nutsu. Yawanci za ka ga duk wanda ya je majalisa ya yi term ɗaya ba abin da zai iya yi. In fact, in ya yi wasa sai ya shiga cikin matsala ma, ko sai an bar shi da bashi. To Allah da ikonsa dama da muka samu, tun da dama tun kafin ma mu shiga majalisa, muna amfani da abubuwa da muka samu ta wajen sana'o'inmu, ta wajen business ɗinmu, muna taimaka al'umma.
To ko da muka je majalisa, kafin ma idonmu ya buɗe, haka muka ci gaba da yi, da amfani da abubuwan da ya shigo ko da ba daga majalisan ba, domin mu taimaka al'umma. A irin wannan tsarin, a lokacin da na samu dama, Allah da ikonsa ya sa mun yi gina abubuwa na rayuwa. Kamar yanzu in ka dubi mazaɓata, ina da ward guda 31. Allah da ikonsa, a ward 31 nan babu ward ɗin da ba mu da project. Musamman a lokacin abubuwan da suka fi damun al'umma shine maganar ruwa. Yau in ka duba wajen ward guda 29, mun yi musu providing da irin motorized boreholes. Ba wai borehole irin na jeka-na-yi-ka ba, motorized wadda yake da kuma an yi shi da inganci, wadda har yau da nake gaya maka wajen shekara 10 kenan ko 11, kusan a cikin wannan ward ɗin in ka je ka har yanzu zaka ga ana amfani da wannan, ana sha, ana moran, ana shan ruwa, ana jama'a suna alfahari da shi, kuma ya zama solution na dindindin na matsaloli da suke damun su tun kafin mu zama members na House of Reps. To kaga ɗaya daga cikin abubuwa da muka yi kenan. Mun samu mun sa wuta, abubuwa na wutan lantarki na solar street lights ɗin nan a kusan kowane fanni da muka wakilta a jihar Gombe a lokacin. Sannan mun samu kuma mun yi, a lokacin na samu dama na empowering jama'a, musamman samari, don ina ji akwai samari sun kai 750 wadda kowanne wa'ansu an ba su jari wanda suka ci gaba da 'yan sana'o'insu, wa'ansu kuma mashina kawai. Ina ga a lokacin mun raba guda 770. Wanda duk da yau ba zan iya tunawa da wa aka bawa ba, tunda an yi shi a ƙarƙashin jagoranci na mutane da dama, wanda za a ce a nemo a wannan gun wane ne suka sha wahala na siyasa. To wannan unguwan wane da wane da wane, ku je ku haɗa mana, ku ba mu mutane 10, sai a ba su. Gobe kuma za a yi, ku ba mu mutane biyar, sai a ba su. To yawanci ba zan iya tuna wanda, amma na tabbatar da al'umman jihar Gombe, musamman na mazaɓata, da yawa wadda suka shaida wannan sun gani kuma sun zama shaida. Sannan banda wannan ma, fanni na noma, duk a lokacin nan kusan kowane shekara muna raba taki baya gaza tirela ɗaya zuwa fi yawa, saboda mu tallafa wa manomanmu wajen noma, tunda shi ne babban matsalan da yake damunsu, kuma shi ne abin da. Sannan mata masu sana'a haka su ma an ba su jari, sannan masu an koya musu, akwai da aka koya sana'o'i, aka ba su kuma abubuwan da za su ci gaba da yin sana'o'in. Bayan haka, motoci haka, akwai da su ma suna da harkan, suna son abubuwa na transportation, wanda ba zan iya ƙirga iyakaci ba, amma na san dai in ba su kai 100 ba sai dai fi yawa, ba za su gaza 100 ba, wadda kowa an ba shi mota, wani wadda zai amfani da shi don ya je gun sana'a, wani kuma ina maka magana daga lokacin da na hau House of Reps har zuwa saukana. Yawwa, to abubuwa kuma da aka yi ƙoƙari aka samu a matsayina na wanda yake kwamiti na FCT, akwai mutane nan ma sun kai 25 yau 'yan jihar Gombe wadda suna aiki a FCT. Wa'ansu a area council daga Bwari zuwa Kuje zuwa me suna nan, wadda duk wannan dama ne da aka samu a lokacin da ake majalisar tarayya aka yi musu. Duk da dai abubuwa da muka samu muka yi ko kuma na samu na iya yi a wannan lokacin, akwai ƙarancin lokaci, amma alhamdulillah suna cikin abubuwan da jama'a da dama, kamar yadda na gaya maka, na anguwanni masu moran harkar ruwan nan da kuma na wadda suka samu ayyuka da wadda aka tallafawa, suna cikin mutanen da suka tsaya, suka yi ruwa, suka yi tsaki don su tabbatar da na yi takarar gwamna a jihar Gombe. Saboda irin nasu tunani an samu dama, kuma yadda aka yi ba a yi son kai ba, an yi abu daidai gwargwado yadda ya kamata. Kuma don zan iya tunawa a lokacin zaɓen nan, da akwai local government da suke surrounding ɗinmu, wanda suke cizon yatsa suna baƙin ciki rashin samun wakilci wadda nake wakilci na da bai wakilci ba sa ciki. To koyaushe suna nan sun sha yin group a cikin, suna zuwa ana roƙona da Allah in zan sake takara na yi takara abun da zai shafe su su ma. To duk wannan suna cikin abubuwa da na duba na ya fito ya sa nake neman gwamna yau.
Na'am, kana daga cikin waɗanda suka yankewa wato ita jam'iyyar nan ta CPC wato cibiya, musamman ma a arewa maso gabashin Najeriya, domin a wannan lokaci na farko kusan kana kan gaba-gaba, mutum na farko a Najeriya wanda aka tara masa yawan ƙuri'un da wani ba shi da shi. Wannan soyayya ce. Daga baya kuma aka zo aka yi haɗaka da wasu jam'iyyu, jam'iyyar ta dawo APC.
Wanda kana cikin jam'iyyar nan kawai sai aka ga kwatsam ka fita kuma ka je ka rungumo jam'iyya mai kayan daɗi. Wasu dalilai ne ya sa ka fita ka bar jam'iyyar APC, sannan kuma ka zo ka runguma, kuma gashi na a halin yanzu ka amsa kiran al'umma da suke ta ce maka ka zo ka wakilce su a matsayin gwamnan jihar Gombe? Wani ƙarfin gwiwa da yaƙini kake da shi na cewar za ka iya ja da gwamnati mai ci, sannan kuma ga babbar jam'iyya ta hamayya ta PDP, wanda aka na ganin jam'iyyar ku kusan yanzu ne take ƙara karɓuwa a jan al'umma?
To, haka ne. Tabbas zan iya cewa ita jam'iyyar APC kusan ni ne ma na kawo ta jihar Gombe. Saboda kowa dai ya sani CPC ita ce ta rikide da wasu jam'iyyu aka yi forming APC.
Mafari. APC.
Wadda kuma a wannan lokacin ni kaɗai ne zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya a CPC. Wadda da aka fara maganar merger ɗin nan, kusan zan iya cewa ni din ne na yi sponsoring merger duka gaba ɗaya har aka zama CPC. Har aka zama APC.
APC.
Wadda duk wani wanda kaga ya shigo jam'iyyar APC yau a jihar Gombe, ya shigo ta wajena ne. Duk wani wanda kaga kowane irin mukami yake riƙe da shi, ya shigo cikin tsarin da muka yi ne. Kuma lokacin da jama'a za su shigo, mun karɓe su hannu biyu yau mun saboda su zo mu haɗa kai mu yi abin da ya kamata don mu ceci jihar mu. To, irin halaye na siyasa, abubuwa da dama suna faruwa. Abubuwa sun faru na rashin jin daɗi wadda wa'ansu daga cikin wanda suka shigo kuma sai tunaninsu ba haka ba ne. Su yadda za su yi kansu kawai suka sani. Shi yasa aka waye gari yau gashi nan an yi gwamnati ta APC, wadda yau inda gado ake yi, zan iya cewa gado APC in ta mutu a Gombe, ni ne zan ci gadonta. Saboda ni ne na yi mata komi har ta zama jam'iyyar kafin kowa ya shigo.
Ka rene ta.
Amma yau an waye gari an yi gwamnati, gwamnatin da tun da gwamnatin APC babu ɗan gidanmu, ƙanina ko wanda da ya taɓa kai, ni ma kaina tukunna tun kafin na bar jam'iyyar ban taɓa samun dama a sa ni a wani abu da ya shafi jam'iyyar nan ba. Ban taɓa samun wani abu na moriyan jam'iyya ba. Ko da a ce me ake iya, menene ƙarancin abu da za a iya maka in kana da gwamnati, shine watakila ko a kai kansila dai na Herwa Gana wanda nake wakilta, yau zan iya cewa ko PN kansila ni ba a bani ba. Yau kuma ba a taɓa shawara da ni ba. So sai kasance ka gina abubuwa, an su sun zo sun hau kai, kai kuma an watsi da kai, ba ka cikin duk wani lissafi. Kuma abun takaici shine mun gina APC nan da niyyan za a taimaka al'umma ne. Mun gina APC nan da misalai da dama na kushe jam'iyyar PDP a lokacin akan bata iya ba. Mun sha magana a ko'ina, mu ce mu je kamfen, mu ihu, mu ce Allah ya canja wa jama'an nan, saboda an waye gari buhun shinkafa naira 8,000 a lokacin. Sannan mu yi ta mun je muna gaya wa jama'a abun ya taɓarɓare akan a ce man fetur naira 75 per lita. Sannan mun yi ta kamfen da neman al'umma akan cewa ya za a yi dala naira 140 a lokacin, ko naira 100, naira 75 per dala. So abubuwa da dama dai. Sannan mun yi ta complain akan maganar security, tsaro ya taɓarɓare, issue na Boko Haram. To yau sai aka waye gari maimakon abu ya gyaru sai abu ya daɗa lalacewa. Saboda mu da muka gina jam'iyyun nan an kore mu, an yi mana hali, an tura mu gefe, ba ma cikin shawara, ba ma cikin komi. To sai abu ya juya, yau an waye gari shinkafan nan tana naira 35,000 zuwa 40,000 buhu. Abin da da muka ce ya yi muka ya yi tsada A 8,000.
Ya yi tsada a 8,000.
Aka waye gari yau nawa fetur yake? Fetur yana wajen ɗari biyu da wani abu lita, wadda abu ya daɗa lalacewa.
Lalle, ɗari biyu da
Sannan an wayi gari dalar nan da muke ta complain tana naira 95, yau dala tana wajen naira 800 per dala. To wannan hali da APC shi yasa ta sa al'umman jihar Gombe ko kuma al'umman Najeriya baki ɗaya, dole ne mu nemi gafara a gurin jama'a kuma mu barta, tunda ba a ba mu dama ba ma balle mu yi shawara don a gyara. To saboda haka kuma dama mu ba mu yarda da irin wannan tsari na kama karya ko kuma na rashin tausayi ko kuma na rashin kawo abubuwa da za su sauƙaƙa wa al'umma yanayin rayuwa ba. To shi yasa kaga to ba a samu a cikin masu lissafi, ba mu da wani dama da za mu iya contributing, ba mu da irin wani dama da za mu iya cewa yau gashi abin da ya kamata, ga alkawarin da muka yi na farko cewa za mu gyara, ga alkawarin da muka yi na farko cewa ai fannin ilimin nan da ya lalace za mu gyara ne. To komi ya daɗa ɓaci. To saboda haka ai in dai mutum, duk mutum mai alkawari kuma mai tunanin Ya kamata kuma wanda ya tabbatar da alheri yake nufi wa jama'a, to wallahi in dai da shi aka gina wannan jam'iyyu, musamman jam'iyyar APC, kuma ta zo ta kasance haka, to wallahi ba wajen zaman shi ba ne. Kuma ba wai mu muna yi daman don son rai ba ne, ni ba ina yi don son raina ba ne, shi yasa ban tafi wata jam'iyya mai ƙarfi ba. Yauwa, ni ina yi ne domin dama mu samu dama da talaka, yadda nake talaka, mu haɗa kanmu mu kawo abin da zai cece mu. Yauwa, yadda na damo daman bani da gatan wasu jam'iyyu, shi yasa na zo ta CPC ɗin. Yanzu tun da wanda suka ƙwace sun lalata abun, ya daɗa dagulewa, abun da muka yi alƙawari, abun da muka yi tunani za a yi gyaran, gyaran bai yiwu ba, sai mu sake komawa baya. Shi yasa na koma baya na ɗauko jam'iyyar NNPP. Amma wannan karon wajen ɗauko jam'iyyun na yi tunani sosai, wanda na zauna na ga ba yanzu menene, domin me za ka koma ka gaya al'umma za ka yi, za ka yi. To Allah da ikonsa, tunda wanda suka ce mu dawo cikin siyasar nan mutanen da muka mulka, to zan iya cewa wannan ta gefen fannin Gombe muna da abin faɗa, tunda jama'a ne da muka yi kuma suna da abin nuna, suka tsaya suka ce sai ka zo ka yi. To amma an ka dubi abun national, me za ka faɗa? Sannan sai na duba, na duba a cikin duk jam'iyyun nan babu gun da za ka je da ya fi dacewa da gun da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yake. Saboda shi faɗau ne ba jiyau ba, me ake cewa, ganau ne.
Ganau ne ba
Yau ba jiyau ba. Yauwa, so shi yasa in ka dubi duk yawanci kamar dai mu a jihar Gombe da kuma mu, yauwa, yawanci ba cewa shugabannin ba cewa muke wa al'umma yauwa za mu yi ba. Yauwa, sai dai mu ce za mu maimaita ko kuma za mu ƙara daga abin da muka yi da. Shi yasa in ka dubi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yanzu duk abin alƙawari da ake sai dai za a ƙara ne, dama an yi, ba sai ka gaya wa talaka cewa a ƙarƙashin irin tsari na Kwankwaso na NNPP a shi ne tsarin da ɗan talaka zai zama sarki. Ɗan talaka zai shiga duk gun da wani ɗan mai kuɗi zai shiga. Ɗan talaka zai iya zama kamar yadda koyaushe nake faɗi, kuma dukan ku kuka sani. Duk wanda yake tafiya ƙasashen Turai nan ya sha cin karo da ɗan Kano, Bahaushe, ɗan gidan Malam Audu mai faskare ko mai tumatir, ya zama gagarumin doctor a wani babban asibiti a ƙasashen Turai. Ni na sha karo da irin wannan. Na sha shiga jirgin sama in ji wanda mai tuka jirgin sama a ƙasashen Turai ɗan Kano ne. Yau kuma in ka bincike shi ɗan talaka a wani ƙauye a Kano. Yauwa, saboda tunani irin na gwamnan su lokacin da yake gwamna, da ya buɗe duk wani wanda yake da ilimi ya kai wani munzali, dukka ko ɗan wane ne, yauwa, shi ne gaba-gaba, kuma duk duniya sun gani shi ne yanzu ake yi. To yawanci shi yasa na ɗauko jam'iyyar NNPP. Tukunna na ɗauko ƙarƙashin shi injiniya tun da Rabi'u Musa Kwankwaso, tun da ya riga ya yi, ba wai zai yi ba ne.
Kuma ka gani.
Yauwa, da mun yi na za mu yin. Yauwa, tun da haka muka bi APC akan za a yi ne, za a yi ne. Shi shugaban ƙasa babanmu wanda daman shi muka yi wa biyayya. Kuma kowa ya sani daman kafin ya zama shugaban ƙasa shi mutum ne mai tsayawa akan magana, kuma talakawan Najeriya kowa ya yarda, kuma mun yarda da leadership ɗin shi, shi yasa muka bi shi. Kuma yanzu an zo gaban da shi ma ya zai yi resigning.
Zai kammala
Zai kammala wa'adinsa. Duk da ya yi iyakacin nashi, kuma yin da yin an samu akasi da dama. Akasi ɗaya daga cikin akasin da aka samu shine yanda muka taso muka fara CPC nan, akwai shugabanninmu wanda tunaninmu koyaushe gyara, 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 tunaninmu za mu yi koyi da shi. To Allah kuma da ikonsa da ya zama mun ci gwamnati a APC, sai wa'anda suka zo kuma gindin shi ya zama wa'ansu daban. Wanda su kuma tunaninsu ba irin wannan ba ne na za a yi gyaran, za a yi gyaran. Kuma shi kuma irin nasa sai bar musu komai. To shi kenan, wasa, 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 abubuwa suka canja direction, suka canja kamanni, kuma suka zama daga gyara suka zama ɓarna. To dole ne kuma sannan mu muka koma, in ka koma a jihar Gombe, a jihar Gombe kuma gun da muke da al'ummar mu muke da nan ma jam'iyya ta sake shiga hannun wa'ansu daban. Wanda yau ɗan kwangila yana kuka a jihar Gombe saboda bai ga ma ina kwangilan take ba, a san ko aljanu ne suke kwangilan a jihar Gombe ko kuma mutane suke yi ba, babu wanda ya sani. Yau manomi a jihar Gombe ya zama abin tausayi. Taki a wajen shi ya zama abin tarihi, sai dai a tarihi a da ana raba taki wa manoma, ana kaza. Yau ɗan makaranta mai neman ilimi, scholarship da ake bayarwa ko wani tallafi ya zama masa abin tarihi, sai dai a ba da labari a zamanin wane tsohon gwamna kaza, gwamna, saboda duk gwamnoni na baya sun yi ƙoƙarin su, yawa irin wannan sun taimaka. To a wannan gwamnati da ke fara ya zama masa abin tarihi. A yau saurayi Samari na jihar Gombe, yadda aka saba fito musu da intervention na a'a wani marshal, a'a na me, domin su zama masu dogaro da kai, duk ya zama abun labari, to abun tarihi. To saboda haka duk wani a irin tunaninmu wannan wajen ni bai zama bai je daidai da irin tsari na ba. Ni kaina a matsayina da nake cewa ni nake ittifaƙin ni ne na kawo APC na a jihar Gombe. Yau an waye gari katon fili na saya da kuɗi na domin na gina gun da zan dinga tallafawa samari. Na je ƙasashen Turai, na yi meeting da manya-manyan clubs, za su kawo Turawa su dinga koya yara ƙwallo da ilimi. Yauwa, saboda za mu gina hostels, za mu gina duk abubuwa da kusan abun ma ya fi ƙarfin Gombe, sai dai a ce arewa maso gabar, saboda mu samu center da za mu taimaka jama'a. Yau an waye gari the same gwamnatin da na yi wadda na kawo ta, ta ƙwace wannan filin.
To.
Da zane na da za a yi.
Wata kabila baka bi ka'ida wajen mallakar filin ba.
Ba ma shi ba ne. Ai duk irin wannan abun an ka kawo abu na ci gaba, na gyara. Yauwa, tunda babu gunda abun dai har ka kai ga saye fili, baka ce gwamnati ba ni fili ba, ka saya da kuɗinka don ka taimaka jama'a, ka je ka yi design, ka yi gama meeting ɗinka, ka yi mata budget, har kai kana so ka fara gini.
Don ka tallafa. Ya kamata
Kuma yau duk abu na tallafawa ya kamata a yi maka. To an waye gari gwamnatin APC da ya kamata ta zama mai tausayi, mai taimaka al'umma, musamman wanda suka yi niyyar taimaka al'umma, ta kasance ta ƙwace wannan filin.
To, lalle fa.
Saboda to yanzu ina ji ina gani abubuwa da na yi tsari wa samarin jihar Gombe na taimako, dole na ɗauko wasu na dawo da su Abuja.
Duk ya rushe.
Na zo nan Abuja, ka sayi fili da tsada, kuɗin fili sau miliyan ma ya fi na Gombe. Haka ka zo ka saya, saboda dai ba za ka bari a cire maka wannan tunani da kuma wannan tsari na taimaka al'umma ba. So dole haka muke, sai dai mu je mu Gombe a tsatsamo a tsatsamo wanda suka iya kawo su Abuja. Yauwa, kuma kafin mu gama gina wannan center ɗin. To kaga wannan dalilai sun kai ka bar jam'iyya, saboda baka san menene laifin ba. Laifinka ne kace a yi gyara, laifinka ne da ka kawo kace a zo a yi abin da ya kamata, kuma sannan kai ma ba a barka ba, abu ma na dukiya da abin da gwamnati ne ya kamata ta ɗauka ta ce ta baka kai, dukiyanka ma an ƙwace. Yanzu maganar da nake maka magana, ko da yake ba zan faɗi ma magana da yawa kai ba, saboda maganar ma tana kotu. Yauwa. To amma ba abun kunya ba ne a ce wai yau a waye gari a jihar Gombe Mailantarki ya sayi filaye zai gina wajen wasanni da makaranta wa samarin Gombe, gwamnatin jihar Gombe ta APC ta ƙwace. Suna kotu da shi. Wannan kaɗai bai isa al'umma mu jiha a ce Allah wadai da wannan jam'iyya ba?
Na'am, to
Kuma a je a nemo gun da za a taimaka al'umma.
To masha Allah, mun taɓo ɓangaren siyasa, wanda kuma ni na tabbata idan muka samu lokaci za mu ɗan dawo baya kaɗan mu ƙara taɓo wani ɓangare ɗin.
Ƙari akan wannan, dan akwai abun da ban faɗa ba. Yauwa, da wajen lokacin da nake da majalisa, abubuwa da na yi. Akwai lokacin gwamnatin PDP, ni kaɗai ne nake CPC. Yauwa, amma akwai yunƙuri da na yi wanda kowa a lokacin nan an yi min ca. Yauwa, me yasa zan yi haka? Saboda gwamnati ta fito da ta ce ta fara neman kuɗi yadda za a sa kuɗi, za a sa ruwa a Kwami da Gombe, cikin Gombe zuwa Kwami har Bojude. Wanda na cire maƙudan kuɗi miliyan 150 na ba da nawa gudunmawa a matsayina kuma na ɗan opposition. Wannan lokacin abubuwa an kawo kace na ce ya za a yi na te, saboda gwamnatin PDP ne ta ce za ta yi. To amma a lokacin a matsayina na wadda nake son al'umma kuma wadda na rantse zan yi duk wani abu don na tallafa wa al'umma, sai ina ganin don na yi hakan ba abun laifi ba ne. Duk da dai abun har yanzu abun takaici shine mun an bi wannan project ɗin, gwamnati za ta yi shi lokacin ko biliyan 1 ne, muka haɗa kuɗi, na ba da miliyan 150. Amma yau an wayi gari the same local government ɗin kuma yasa bai wuce satin nan ba na sake tura musu 500,000, saboda wancan abun ya zama wasted.
Subhanallah.
Yauwa, an zuba kuɗi amma project ɗin har yanzu ba sha ruwa.
Ba kuɗi, ba aiki.
Yanzu suna ƙoƙarin tona boreholes a wajen, dole muka sake haɗa gudunmawa. To saboda haka mun yi abubuwa da dama dai, don wasu ba zan iya tunawa ba, amma dai inda a rubuce ne suna nan da dama wanda muka yi don mu tabbatar da mun yi reaching, mun taimaka al'umma. Kuma alhamdulillahi wannan ɗin ne ya sa yanzu da yawa suka dage sai mun tsaya mun yi takarar, saboda sun yarda da yadda muka yi, kuma suna da tabbacin cewa in muka samu dama za mu yi abin da ya kamata.
Na'am, to masha Allah, mu ɗan waiwaya baya kaɗan mu dubi harkan ilimi. Idan ka dubi ilimi zamanin ku a yanzu, me za ka iya cewa, akwai bambanci ko an samu wani cigaba ko kuma baya?
Sosai sosai, mu dai a jihar Gombe an samu ci baya sosai a fannin ilimi. In ka duba daga result ma da 'yan makaranta suke fitowa da shi, daga nan za ka san jihar Gombe ta shiga wani Hali da ya kamata ma a yi declaring state of emergency a education, saboda ya kamata a duba ya tukunna makarantun suke, infrastructure na makaranta, a duba ya malaman suke, yawwa, wani tallafi suke so na ƙarin ilimi da training, yawwa, sannan ka samu quality education. Sannan kuma duka abubuwa na salary, abubuwa na allowances, abubuwa na har da gidaje, ya kamata duk malamin boko wanda ya kai wani, ya kamata gwamnati ta yi masa tsari na ma gun zama. To amma abubuwa da dama duka ba haka ake yin su ba. To shi yasa yaushe ma mutum ya samu attention har ya zo shi ma yaushe ya koya balle ya koyar. To abubuwa su kuma gwamnati bata sa ido akan wannan ba, wadda in Allah yadda, kamar yadda nake neman dama, in na samu dama za mu sa ido a kai, yau mun tabbatar da mun farfaɗo da fannin ilimi, yauwa, a jihar Gombe.
Na'am, to masha Allah, bari mu dubi ɓangaren abin shafi tafiye-tafiye. Ma iya cewa a honorable, kaman banda ina ji kamar ɗazu a cikin wani ɗinka kayi maganar ƙasashen Turai, kamar wasu ƙasa da wani ƙasa ka taɓa zuwa, kuma me ka taɓa gano wa Najeriya wanda kai mata sha'awa ka ce ina ma a ce wannan abun a ƙasar ka yake ko kuma a jihar ka take?
Ai maganan tafiye-tafiye, ina ji ƙasashen da zan nace zan lissafa, to awa ɗayan kan nan ma ba zai ishe mu ba. Yau kusan abin da zan iya cewa na je ko ina a duniya, kowane gefe na taɓa zuwa wani waje.
kowane ɓarayi.
Ban je ko ina ba, amma kusan ko a cikin dai duka continent ɗin nan, kowane continent na taɓa zuwa wata jiha wajen.
Na'am, wani ƙasa.
So kuma daga ɗaya daga cikin abubuwa da na gano shine kamar fannin sana'a na, na yi ta harkoki sosai da America, saboda America ina da dealership na kamfani da dama wadda muke harkar motoci da sauransu. Sannan banda haka kuma yanzu ko maganar da nake maka, abin da na yi na noma, ai abu ne da in ka duba gona na na kifi, gonan nan in a normal yadda ake noma a Najeriya ne, bai fi ka noma maybe 5,000 ba a cikin wata 6 ma. To amma yanzu a tsarin da muka yi, za ka ga tsari ne da na koyo shi a ƙasashen Asian countries. Yauwa, ruwa yana zuwa by gravity, sannan muna using only 6 meters by 13 meters ponds flow through. Sannan muna producing kifi, muna stocking 5,000, muna harvesting kilogram 10,000. To wadda kilogram 10,000 nan a normal yadda ake noma a nan Najeriya, kana buƙatar filin da ya kai filin da muke amfani da shi sau 10 kafin ka samu wannan result. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa da muka koyo a Turai, kuma mun zo sai kowa ya zo gonan nan zai ga gwamnoni sun zo, ministoci suna zuwa, kowa yana zuwa. Kai dai wa'ansu sun fara implementing. Mu a jihar Gombe, mu ma gwamnan mu ya taɓa zuwa lokacin da nake APC, ya taɓa zuwa gonan nan ya gani, ya yi sha'awa. Yau kuma muna da dam da dama a Gombe da ya kamata a yi, amma abin takaici babu abin da aka ce a kai, wadda da za mu iya yin wannan abun a jihar Gombe. Yana ɗaya daga cikin abubuwa da na koyo wadda kuma za mu kai wa al'ummarmu na jihar Gombe, kuma insha Allah za a mori haka. Sannan ko fannin gine-gine da sauransu, ai babu ilimin da ya fi tafiya. Yauwa, duk abubuwa ne da muka koyo a duniya, muka yi ƙoƙari a kawo su nan Najeriya a dinga yi domin a ƙaru.
Na'am, akwai wani abun da ya taɓa faruwa da kai a cikin tafiye-tafiyen ka da ba ka manta, misali jirgi ya tafi ya barka, ko ka makara, ko kuma ka samu matsalan fasfo ko visa da dai makamantansu?
Ƙwarai da gaske, akwai tafiya da na yi wadda ba zan taɓa manta tafiyan nan ba. Akwai tafiya da na yi nan South Africa na tafi.
Nan
Nan South Africa. Yauwa, Johannesburg. Saukana a Johannesburg, ashe na manta da yellow card ɗin. Su a wajen su doka ce babba wadda idan baka da wannan yellow card ɗin, sai dai a komar da kai ƙasar kuma. To hankali ya tashi. Na yi na yi na yi reaching kowaye ya za a yi a saving situation ɗin, saboda an riga an cika form, an ce dole sai dai a dawo da ni Najeriya saboda babu yellow card. To Allah da ikonsa, Allah da ikonsa, bayan an gama komi har an samu jirgi an yi komi, sai wani tunani ya zo mini. Na ce a'a, to ai don har an yi magana da duka ambassador ko mai dokan, kawai dole sai na dawo Najeriya. So kuma abin da zan je na yi wani conference ne zan je ni. Gashi za a fara kuma very important. Na rasa ya zan yi, Allah da ikonsa kawai Allah ya min tuni. Daman ashe akwai tsoffin passport ɗina. Yauwa, a cikin tsoffin passport ɗin suna cikin akwatina da na yi checking. Yau na ce ai a kawo mini.
Allah da ikonsa na duba cikin passport ɗin na, sai a ce akwai wani yellow card. Wanda shi kuma ina da shi a shi. Sannan aka kawo, ai yana da shi, aka zo fa, Allah da ikonsa aka yi, aka yi, aka gyara, na zo na wuce na tafi. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa da suka faru na tafiya wadda kai ba zan taɓa mantawa da shi.
To a gurguje mu tafi zuwa yanzu, ma iya cewa Honorable yana da iyali kamar mata nawa da 'ya'ya nawa?
To, shi dai Honorable is a full star general. Abin da ake cewa cicif. Gidajen guda huɗu ne, 'ya'ya kuma Allah ya albarkace ni da 'ya'ya guda 11.
Na'am, masha Allah.
Wanda muna ta ƙoƙarin mu yi koyi da iyayenmu ne. Yau, har yanzu dai, yanzu ma aka fara. Saboda shi mai gidanmu 'ya'yansa guda 37.
Na'am. To kai ma kana son ka kai wannan
Insha Allah, ina so na wuce shi.
Na'am, to idan muka koma ɓangaren abin da ya shafi wato a rayuwa, menene ababen wanda ba za ka taɓa manta da su ba a tarihin rayuwarka idan aka yi maka irin wannan tambaya?
To, abin da ba zan manta da shi ba shine, kai, ai suna da yawa.
Wanda ya fi kowanne muhimmanci.
Wanda ya fi kowanne muhimmanci. Suna da yawa abubuwa masu muhimmanci a rayuwana. Amma
To ka ɗauko guda biyu.
Ina ga ranar da, kai, wanne ne ya fi muhimmanci ne?
To mu koma ɓangaren abin da ya fi farin ciki to.
Yawwa, so abin da ya yi farin ciki shine ranar da aka, kai, shi ma da yawa, shi ma, shi Su ma suna da yawa.
To su ma suna da yawa. Na'am. To masha Allah, to mu duba ɓangaren abin da ya shafi yanzu, wani ƙasa kai ka fi sha'awan?
Ka san mutum mai mata da yawa. Wani abun is related to, so ba za ka faɗe shi ba saboda yawa, a bar shi Kar ka je ka, saboda tsaro.
Saboda tsaro ko? To mu koma abin da ya shafi wace ƙasa ne kake sha'awan zuwa, wanda wataƙila kai ka fi sha'awan ka koma ka je, ba ka jin cewar ai ka je wannan karon ma kana ganin kullum inda son samu ne kana wannan ƙasa?
China.
Na'am, ƙasar China. Me yasa to a gurguje a cikin su?
Saboda ƙasar Sin, ƙasar China in ka je kai ita kaɗai wata duniya ce. Kusan ko me ka je ka, ko yaushe ka je ka, sai ka ƙara wani ilimi. Ka ga, kuma sai ka gano wani abu, musamman ma in kana da tunanin business. Sai ka ga wani abu da dole zai yi daidai da wani abu da kuke da shi, wanda kuma zai zama wani abun sha'awa ko kuma abu sabo a nan. In ka dubi yanzu a gona na nan na kifi, ai za ka ga kuma ana kayaking. Kayaking wato wasa da kwale-kwale. Ba wasa ba ne na Najeriya. Amma abu ne da ya fito daga tafiye-tafiye. Na yi tafiya do London ne ma na je na ga abun nan abun sha'awa ana yi. Kuma sai na ga a cikin gona na ina da wannan ruwan. Yawa. To kowa ba wanda yake wannan tunanin. Ko da muka zo muka fara sai ya zama ha ashe wannan, shi yasa har yanzu in aka ɗauki bidiyo, aka ɗauki hoto a wajen nan, kowa sai dinga ce ma ai wannan ba Najeriya ba ne, ai wannan ba Najeriya ba ne. Saboda ba abu ba ne da aka saba gani a Najeriya.
Eh, ƙwarai da gaske. To mu dawo abin da ya shafi ɓangare, duk da ma dai na ga lokaci yana ta hararan mu. Idan muka duba abin da ya shafi ɓangaren wato sutura, wanne ka fi so da kuma irin kalan abincin da ka fi sha'awa ka ci?
To kalan abinci dai, kalan abinci na abincin da na fi so na ci, abincin kudancin Najeriya ne. Na ci wake da biredi da pomo.
Na'am, eh, na san pomo.
Yawwa. To shine best food ɗina.
Na'am, saboda tashin ka can kenan.
In dai zan ci abinci sau a ce koyaushe, to zan ci da safe, zan ci da rana, zan ci da yamma. Ba na gajiya da shi.
Na'am, kalan sutura fa?
Kalan sutura kuma na fi son na sa kaya dai dan ba wai gare ba. Don Gaskiya gare masu nauyin nan ana sa su dai, amma ba wai su ba ne aka fi so.
Wanda ba su da dai nauyi.
Ana sa su saboda yanayi. Amma simple ka sa jamfa 'yar guntuwa haka da shine kalan sutura.
Menene saƙonka ga al'ummar jihar Gombe, musamman ma kan wannan manufarka ta tsayawa takarar gwamna a jihar?
To, saƙona ga al'umman jihar Gombe gaba ɗaya, daga wanda muke takara da su, daga samari, daga duk wani al'umman jihar Gombe shine ina roƙon al'umma da na farko mu yi siyasa ba gaba. Kuma mu tuna akwai rayuwa bayan siyasa. Kuma mu tuna idan a harkan wannan siyasar muka musguna wa kowa, kowa yana da dama ya yi wannan. Duk wanda ya fito yana bin hakki ne nashi, hakki da dokan ƙasa ta bashi. To saboda haka mu yi siyasa irin yadda Turawa suke yi, mu yi siyasa ba gaba, ko zagi ko cin mutunci babu.
Sannan kuma ga ɗumbin jam'iyya, jama'a, musamman samari na jihar Gombe, su ma ina roƙon su, don Allah don Annabi, wannan karin mu yi siyasa ba gaba, mu yi siyasa kawai akan cancanta da kuma kowa ya zaɓi wanda yake so. Yawwa, za mu fi so dai kowa ya zaɓe mu, amma in ma aka samu akasin haka, kowa ya zaɓi wanda yake so ba tare da cin mutunci ba ko musguna wa kowa. Kamar yadda na faɗa, akwai rayuwa bayan siyasa. Ya kamata bayan siyasa mu ɗauki siyasar nan kamar ƙwallon ƙafa ce. Yau in Allah ya kama ka a gidanku, uwarku ɗaya ubanku ɗaya da wani, yana wannan team ɗin na ƙwallo, kai kana wannan team ɗin. Ranar final za a buga, kowa ya buga iyakacin ƙoƙarinsa don ya samu nasara. Amma in an gama, za a koma gida a yi sallah tare, a ci abinci tare, a kuma yi abubuwa na tare. To haka nake so mu ɗau siyasar jihar Gombe. Kar wani ya sa mu musguna wa kowaye ko kuma mu yi ci mutuncin kowa. Siyasa ba gaba ba ne. Wannan yana ɗaya daga cikin waƙan da na fi so a waƙoƙin siyasa na, wanda ake faɗa siyasa ce ba faɗa ba ne. Yawwa, da Kwankwaso da Mailantarki za ku zaɓa. Siyasa ce ba faɗa ba ne. Yawwa, to mu yi siyasa haka, kai ma ka je ka yi waƙar ka, mu haɗu a yi siyasa. In mun gamu, ina tabbatar wa jama'a, ana gama zaɓe, duk wanda Allah ya bawa nasara, wanda ina so nasarar nan ta zama ni, kuma ina kyautata zaton za ta zama nawa. Amma in ma ba ta zama nawa ba, an gama. Za mu yi mutunci kuma za a wadda za a ci gaba da mu'amala.
Ci gaba da mu'amala To,
To saboda haka wannan shine kirana ga al'ummar jihar Gombe, maza da mata, 'yan siyasa, iyaye, don Allah don Annabi mu yi siyasa ba gaba.
Menene babban saƙonka ga iyalanka, musamman 'ya'yanka?
Babban saƙona daga iyalaina, musamman 'ya'yana da matana, shine godiya. Yawwa, saboda su ne suka bani ainihin ƙarfin gwiwa har ma na fito ina neman wani abu a waje. Don inda ina da matsala babba a cikin gida, to da wataƙila zan tsaya in warware ta. To amma sai dai na yi musu godiya, kuma 'ya'ya da iyaye kowa in ce Allah ya musu albarka, Allah ya sa sanadin aljannan su na yadda suke riƙe ni kuma suka bani ƙarfin gwiwa in bunƙasa harkar taimako wa jama'a a waje, wadda abubuwa da muke na taimako da yawa wa'ansu daga cikin gida za ka fara samun problem. Amma mu mun samu goyon bayan matanmu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu da a taimaka al'umma, kamar yadda mu ma muka samo kanmu a matakai da dama, mutane sun taimaka mana wanda ba mu da jini, ba mu da komi. To wannan encouragement ɗin, wannan goyon baya da iyalaina da matana da 'yan uwana suke bani, ina daɗa godiya kuma Allah ya saka da alheri.
To daga ƙarshe, menene sirrin nasarar rayuwarka?
Haƙuri.
Na'am. To masha To muna godiya.
One word. Haƙuri.
Masu kallon mu, duka duka an ce laifin daɗi ƙarewa, a nan muka kawo ga dasa aya a cikin shiri. Idan kun biyo mu a cikin shirin tun farko, kun dai ji yadda wata tattaunawar ta kasance tare da shi Honorable Khamisu Ahmed Mailantarki, wanda yake ɗan takarar wato gwamna ne a jihar Gombe ƙarƙashin jam'iyyar na NNPP, wanda kuma a baya tsohon ɗan majalisar tarayya ne wanda ya wakilci Gombe, Kwami, Funakaye. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah Hassan da na shirya na gabatar, sai kuma mai lura da shirin Umar Muhammad Gombe. Tare da fatan za mu kasance da ku a wani mako idan mai kowa mai komi ya kai mu. Fata alkhairi a gare ku, kasance cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.